A yanzu haka dai kuɗin sefa da ake amfani da shi a ƙasar Senegal na fuskantar babban ƙalubale sakamakon wani rahoto da sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya fitar na yunƙurin daina amfani da kuɗin sefa a ƙasar Senegal, tare da bayyana cewa suna nan suna bin hanyar da ta dace wajen ƙirƙirar wa ƙasar Senegal kuɗin da za ta rinka amfani da shi a matsayin kuɗinta na kanta. Kuɗin sefa ya kasance kuɗin da ake amfani da su a kusan dukkanin ƙasashen da ƙasar Faransa ta raina, wanda a halin da ake ciki yanzu a Afirka, ƙasar Faransa na fuskantar wani babban ƙalubale daga waɗannan ƙasashe da ƙasar Faransa ta raina, inda ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso da Mali su ma suke ƙoƙarin juya waɗannan kuɗaɗe baya tare da rungumar kuɗin haɗaka da za su ƙirƙirar wa kansu a ƙarƙashin ƙungiyar nan wato AES, wadda yanzu haka suna kan hanyar ƙirƙirar wa kansu wannan kuɗaɗe tare da su daina amfani da wannan kuɗi na sefa. To shi ma a nasa ɓangaren, sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar na Senegal na bin sahun waɗannan takwarorin nashi na Mali da Burkina Faso da Nijar wajen tattara wa ƙasar Faransa inata inata tare da yi mata kora da hali. To amma a nashi ɓangaren, shugaban ƙasar Ghana Nana Addo ya baiwa sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar na Senegal shawarar cewa kada ya yanke wannan mummunar mataki da yake ɗauka a kan Faransa, domin hakan ka iya jefa ƙasarsa a cikin haɗari, wanda mutane suka shiga bayyana ra'ayoyinsu a kan kalaman shugaban ƙasar na Ghana. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan balahira da take faruwa a ƙasar Senegal da kuma shawarar da shugaban ƙasar Ghana na ya bashi, inda ya ja hankalin shi da cewar hakan ba mafi daina amfani da kuɗin sefa ba mafita bane ba a ƙasar Senegal da ma shi kansa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa.